Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na hantsin yau Litini 14 ga watan Fabrairu. A cikin shirin za a ji cewa a jamhuriyar Nijar an shirya wani taron ankarar da matasa kan yadda za su ci moriyar siyasa cikin mutunci da kwanciyar hankali.
Gaskiya kai wannan tahiya, ni in ba da na zama cikin wannan zaman da muke nan gai ba, wannan inci na ma na harkar siyasa ban san shi ba. Amma da muka fara zama cikin wannan taro, gaskiya na samu hasken tahiya ta da kyau cikin siyasa.
Kamar kowane hantsin ranar Litini, yau ma za a ji shirin zauren matasan VOA wanda Nasiru Adamu El-Hikaya ke gabatarwa. Za kuma a ji sharhin jaridun Najeriya da kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kan aiko mana. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, da fatar an wayi gari lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanifa Kabir Isa. A jiya Lahadi, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya baiwa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky tabbacin goyon bayan Amurka kan batun kare ɗiyaucin Ukraine da kuma kimar yankin ƙasar. A daidai lokacin da Amurka ke cewa barazanar mamayar Ukraine da Rasha take yi na daɗa zama abin da ke iya yiwuwa a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Biden ya yi magana ne ta wayar tarho da shugaban na Ukraine daga Camp David, inda yake hutun ƙarshen mako, a daidai lokacin da jami'an ƙasashen yamma suke ƙara nuna fargabansu kan yiwuwar shugaban na Rasha Vladimir Putin zai kai hari ma wannan tsohuwar jamhuriyar da ta kasance cikin tarayyar Sabiya a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. A takardar sanarwar fadar White House ta ce Biden ya bayyana ƙarara wa shugaba Zelensky cewa Amurka za ta mayar da martani cikin gaggawa tare da ƙawayenta da kuma abokan hulɗarta ga duk wani zalunci da Rasha za ta yi wa Ukraine. Wasu sojojin ƙasar Mali guda biyu sun rasa rayukansu da safiyar jiya Lahadi a wani hari da aka kai sansaninsu a arewacin ƙasar, wanda ake zargin masu tsatsauran ra'ayin addini da kaiwa, kamar yadda sojojin suka sanar a kafafen sada zumunta. A ta bakin sojin, ƙungiyar ta'addanci masu ɗauke da makamai sun kai hari kan sansanin Niyafunke da safiyar jiya Lahadi. Suna masu amfani da kalmar da aka saba amfani da ita wajen bayyana masu da'awar jihadin. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe mutane biyu a ɓangaren dakarun Mali da ake kira Fama a taƙaice, yayin da kuma wasu biyar suka mutu daga masu kai farmakin. Mutuwar ita ce ta farko da sojojin Malin suka ba da sanarwarta tun daga 5 ga watan jiya na Janairu, lokacin da aka ba da rahoton cewa an kashe mutane shidda yayin da aka yi arangama tsakanin watan Nuwamba da na Disamban bara. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sandan Isra'ila sun fantsama da maraicen jiya Lahadi zuwa cikin unguwannin da ke kusa da birnin Kudus da ake zaman ɗarɗar domin shawo kan tarzomar da ake yi a tsakanin wasu Yahudawa 'yan tsananin kishin ƙasa da Falasɗinawa mazauna wuraren. An yi yamutsin ne a garin Sheikh Jarrah mai fama da kwaramniya, inda arangamar da aka yi bara ta haddasa wani yaƙin kwana 11 a tsakanin Isra'ila da mayaƙan sa kan ƙungiyar Hamas a yankin zirin Gaza. Dandazon iyalan Falastinawa a garin na Sheikh Jarrah da sauran masu makwabtaka a gabashin birnin Kudus suna cikin hatsarin yiwuwar ƙungiyoyin Yahudawa 'yan kama wuri zauna za su tada su daga wurarensu, yayin da kuma tankiyar da ake yi a tsakanin sassan biyu take rikidewa zuwa tarzoma. A rangamar baya-bayan nan ta ɓarke ne dai bayan da a ƙarshen mako aka kona gidan wani ɗan kama wuri zauna.
An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda aka shirya ma matasa taron koya musu yadda za su riƙa ɗago masu yunƙurin ci da gumunsu da kuma yadda za su kauce masu.
Sule Barma, gare ka.
Lura da mahimmancin gudunmuwar da matasa ke bayarwa wajen yaɗa manufofin jam'iyyun siyasa a fagen siyasar jamhuriyar Nijar ya sa ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens shirya taron horo ga wasu gumman matasa don ganar da su hanyoyin kauce fadawa tarkon 'yan siyasar da ke ci da gumin magoya bayan su, kamar yadda mamba a ƙungiyar ta Alternative Kakatu Dagoni ya bayyana min.
Ana zancen kullum ya matasa za su kawo gudunmuwarsu cikin harkar siyasa a ƙasar mu ta Nijar. Su kawai in ana zaɓe ne ake ce musu su zo su yi kaza da kaza, ana wariya da su. Ya za su yi su gane wasu abubuwa, miye ne siyasa ta kumsa? Tunda kana so kai siyasa, dole sai kai da kanka kana da sani.
Mu'amala ta tsakanin matasa da shugabannin jam'iyyu da batun 'yancin matasa a jam'iyyun siyasa da haƙƙin da ya rataya a wuyansu a jam'iyyance na daga cikin abubuwan da aka tantauna a kansu a ranakun farkon wannan zama. Rashida Ango na wakilcin jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta ɓangaren adawa a wannan haɗuwa.
Gaskiya kai wannan tahiya, ni in ba din da na zo ma cikin wannan zaman da muke nan gai ba, wannan inci na ma na harkar siyasa ban san shi ba. Amma da muka fara zama cikin wannan taro, gaskiya na samu hasken tahiya ta da kyau cikin siyasa. Vraiment mun samu karuwa.
Samun masaniya akan yanayin tafiyar siyasar duniya a yau da hulɗar ƙasa da ƙasa abu ne da ya zama wajibi ga dukkan wani mai fatan jagorancin jama'a a wannan zamani. Saboda haka aka saka wannan maudu'i a jerin abubuwan da za a baje a kan teburin wannan haɗuwa.
Sunana Nuruddin Adamu, ina cikin mutanen da Mouvement Tous pour la République ya aiko wajen wanga formation. Taron lalle alhamdulillah, parce que mun samu mutane da suna da experience kin ana nan ga gwada munu menene ya kamata mu yi, menene bai kamata mu yi cikin harkan siyasa.
Wayar da kan matasa a game da tafiyar sha'anin siyasa wani abu ne da jam'iyyun siyasa ka iya yi wa wata karkatacciyar fasara. Mafari kenan ƙungiyar da ta shirya wannan haɗuwa ke kare kanta daga dukkan wani zargi.
Lalle wannan abu ne wanda da sun son samu ne su jam'iyyoyin siyasa su za su yi, tunda militan kitsu ne, mutanen su ne, su ne su. Amma cikin tahiyar ƙasa mu ma ƙungiyoyin fara da in muna da dama muna iya mu kawo gudunmuwar mu don mu kama musu cikin aikin da suke yi. Ba ce musu muke ba su zo su kawo wani zanga-zanga a cikin jam'iyyun su, a'a.
Bayan wannan taro na tsawon makonni 2, mahalartansa za su yada abubuwan da suka koya domin sauran takwarorinsu matasa na jam'iyyu daban-daban, ta yadda za a ƙara samun wayayyun matasan da suka lakanci takun da zai kare su daga bangar siyasa ko turin motar siyasa da dai sauran ɗabi'un da ke dabaibaye ci gaban matasa a ƙasar da kashi 70 daga cikin 100 na al'ummar ta matasa ne. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan sanda a gabashin Pakistan sun faɗa jiya Lahadi cewa sun kama mutane masu yawa da ake zargi suna da alaƙa da kashe wani mutum mai taɓin hankali wanda aka zarga da ƙona littafin Alkur'ani mai tsarki. An yi kamen ne kwana guda bayan afkuwar kisan a gundumar Khanewal da ke cikin lardin Punjabi, inda 'yan sanda suka ce wani gungun mutane da suka fusata su wajen 300 suka gallaza wa mutumin da ake zargi da aikata sabo, inda suka riƙa jifarsa da duwatsu suna dukansa da rodi, daga bisani kuma suka rataye gawarsa a bishiya. 'Yan sandan sun ce wanda wannan abin ya wakana a kan shi shine Mushtaq Ahmad, ɗan shekaru 41, wanda aka ba da rahoton cewa ya dage yana ta jaddada cewa bai aikata wannan laifin ba yayin da ake ta kai masa farmakin. Tsohon shugaban Afghanistan Hamid Karzai ya bi sahun shugabannin Taliban jiya Lahadi wajen yin kira ga Amurka da ta sake nazarin shawarar da ta yanke ta ba da izinin yin amfani da rabin kadarorin ƙasar dala biliyan 7 da aka riƙe a ƙasashen waje, wanda aka ware domin iyalan waɗanda harin 11 ga watan Satumba shekarar 2001 ya ritsa da su. Al'ummar Afghanistan suna jin raɗaɗin da iyalai da abokan arziki waɗanda suka rasa rayukansu suke ji a sanadiyar bala'in na 11 ga watan Satumba. Muna jajanta musu, a lafazin Karzai yayin wata ganawa da manema labarai. Duk da haka, Karzai ya ce mutanen Afghanistan su ne waɗanda suka fi rasa iyalansu.
Saboda haka riƙe kuɗaɗen ko kuma kama kuɗaɗen al'ummar Afghanistan ɗin da wannan sunan to zalunci ne da rashin adalci ga al'ummar Afghanistan.
To a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, a ɗan shakata da wannan.
يا نور العين، يا نور العين، يا نور العين، يا نور العين. قلبي الحبيب ما خان لياليك، قلبي الحبيب ما
To masu sauraro, kada fa a sha'afa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Zauren matasa. Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin zauren matasa na VOA da ke taɓa abubuwan da ke ciwo matasan tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance ƙalubalen da ya haɗa da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. A sabon shirin zauren matasa na VOA da ya zauna a ofishin Muryar Amurka na Abuja, za mu ci gaba da kawo bayanan matasan kan matsalolin da sukan bijiro a sanadiyar ta'azzarar ƙalubalen tsaro. Matasan sun cika zauren makil da sanya bakin uwaye biyu, Mama Balaraba da Hajiya Asabe Mai Zani kasuwar Nasarawa, sai kuma Sambo Jibrin Samboja da Adamawa, Nura Muktar Kanya, Habibu Isa, Kabiru Idris, Ibrahim SD Kusfa Zaria, Buhari Yunusa Kumuriya, Ya'u Yakubu Yobe, Adamu Ibrahim Nyanya, Anas Sani Kafinta da Yasira Yusuf. Yanzu za mu miƙa na'urar magana ga Ya'u Yakubu Yobe.
Za mu ga wannan abu fa a matsayinmu na matasa kamata mu yi aiki da ƙwaƙwalwa da kuma tunaninmu. Mu tabbatar da cewa wannan abu kawai ana so a gwada kawunanmu ne, a haɗa kawunanmu, a kawo mana wasu bambance-bambance waɗanda ba mu san da su ba. In ban manta ba, a yankin arewa maso gabacin Najeriya wannan abu ya fito, sun fito mana da salo ne. An ga Maiduguri, irin ɓangaren kasuwanci da kuma irin ababen ci gaba wanda jihar Maiduguri take daga ciki. Allah ji kan Janar marigayi Umaru Musa Yar'adua da ya fito da wannan hanya.
Jihar Maiduguri ko jihar Borno?
Jihar Borno. Allah ji kan Umaru Musa Yar'adua ya fito da zai haɓaka wannan yanki, amma sai aka fito mana da abun ta cikin wani sabo ko kuma ta cikin wani salo na siga wanda ake so a kawo mana mu tsangwami junanmu. Sai aka ingiza yaren da suke wannan gefe, wato ma'ana Kanurai ko in ce bare-bari da suke wannan sashe, sai aka yi amfani da wannan damar aka fake aka ce ai yaran su ne suke wannan abubuwa. Sannan yanzu in muka la'akari yadda abun ya dawo arewa maso yammacin Najeriya, sai aka zo neman a gwara kanmu mu matasa a sake sauya mana tunani, sai aka zo da sabon salo aka ce a wannan abu kabilar Fulani ne ke yin wannan abu. To sannan abun ban haushi da ban takaici a nan shine in muka yi duba da wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ina kallon wa'annan ƙabilu bai kamata a ce an ɗauko karen tsana ko tsangwama an ɗora ma al'ummar Fulani yadda za mu fito a cikin.
Idan za mu faɗa wa junanmu gaskiya akan wannan maganganu, hakikanin gaskiya duk da dai ana danganta abun da yare, to amma cewa ai akwai yaran, akwai ɓata gari a cikin yaran.
Kwarai, ban ce
maganan ɓata garin nan su ne ake magana a kansu, ba wai maganan cewa a kai kana maganan cewa a Fulanin gaba ɗaya ba su da laifi ba.
Ai SD ba fa na wanke Fulani ba ne, amma in muka duba abu ne wanda yanzu haka in ka je ka jihar Zamfara, ka je jihar Zamfara, kai ba Zamfare ba ne, in ka je jihar Zamfara, in ka je jihar Zamfara, in ka je jihar Zamfara zaka ga duk lokacin da Bafulata ne shigo ko da kasuwa ne zaka ga haushinsa ake ji. Wasu ma bin Fulani suke suna koransu, suna dukansu, saboda an ce Fulani su ne kidnappers.
Yakubu Yobe, bari mu koma kan Adamu, na ga kana nema dan.
Wato ni ina ganin kamar duk kuna tuya ne kuna manta da albasa. Babu waɗanda
In dai an yi tuya ba albasa, ai tuyar ba ta yi ba.
Saboda me? Babu waɗanda ya kamata mu kalubalanta yanzu illa shugabanni da sarakunanmu da malamanmu, su ya kamata mu sa a gaba domin me? Dan su kawo mana wannan ɗauki. Domin wallahi akwai abin da ya faru kwana-kwanan nan. Abin da ya faru kwana-kwanan a Yobe, wanda yake Bafulatani ne ya je ya samu gonar shinkafa na noman rani da ake yi. Ya shiga ya sa shanu suka dinga ci a wani ƙauye. Da aka kama Fulanin, wasu suka gudu, wasu kuma aka kama su. Me suka yi? Ɗaukar waya ba Fulatanin ya yi. Wallahi wani ya ce ba zai magana da hakimi ba, a ji a kai ma sarkin gari. Aka kai ma sarkin gari, ya ce kai sorbit ɗin waɗannan talakawan ka da aka abin nan, ka bar Fulanin su cinye abin da su cinye.
Wai ne ba da wannan umarni?
Shugaban wani sarki, ba wani abu ne a ɓoye ba.
To ai abu
Wannan Alhaji Adamu, wato abu ne na waya, ba za mu tabbatar da faruwar wannan abun ba, saboda haka ba mu da wata shaida a nan.
Akwai dalilai da yawa.
Bari ana Sani Kafinta ne da ka ce kan wannan, domin kusan muna ɗaukan abun bisa tsari.
Gaskiya ne. So assalamu alaikum. A gaskiya ni abin da nake fahimta ba ma ɓangaren su ba. Wannan al'amarin da yake faruwa a Najeriya dab ake da a koma rayuwa irin ta namun daji. Wato mai ƙarfi ya iya murƙushe mai ƙarfi a duk inda yake, ko ma in ce ya murƙushe mara ƙarfi. In ka duba zaka ga yanzu haka ake tafiya, hatta su kansu sarakunan wanda ba shi ake ganin na ƙasa ne bai isa ya faɗa a jibi komai gaskiyarsa. Mara gaskiya zai iya zuwa ya faɗa abin da yake so kuma haka za a yi. To wannan rayuwar gaskiya mu muna ganin kawai addu'a ita ce mafita, amma shugabanninmu ba da gaske suke ba, 'yan siyasa ba da gaske suke ba.
Sira kwanaki akwai
Zamto cewa su ma malaman addinan nan su ya kamata a ce suna shigowa cikin wannan al'amari suna tsawatarwa, domin kuwa akwai mabiyansu sosai a cikin abun. Yau akwai wanda ya ba da bayanin cewa dan uwa Kabiru ya yi magana cewa cikin wayannan shugabanni, domin a cikin wayannan shugabanni na 'yan ta'adda wani ya yi haɗa maulidi ya ce a zo a yi maulidi. Kaga kenan ya danganta abun da addini. Yau ba mu ji wasu malamai daga ciki sun fito sun tsawatar akan wannan abun kowane ɓangare ba, amma ga wannan abun akwai wani abun nan malamai su shigo abun.
Malamai da su gum da bakin su ma game da irin wannan al'amarin, saboda malamai sun yi bakin jini game da irin abubuwan da suke faɗa tun daga farkon siyasa zuwa yanzu. Da haka malamai su cire bakin su daga wannan al'amarin da yake faruwa a ƙasar nan gaskiya. Saboda yanzu malamai ni ina ba su shawarar ma da su shiru da bakin su.
Malaman ma kwata-kwata ba sa wa'azi akan ta'addancin da ake yi. Sai dai in talaka yayi abu su ma malaman zaka ji suna faɗakarwa akai. Akwai wani malami da kwanan nan ban taɓa ji yayi wa'azi akan yana jawo hankalin matasan arewa akan abubuwan da suke ta'addanci ba kyau waye waye ba, amma da aka fasa wani Nescash and Carry yana kuka.
Eh, wannan gaskiya.
Da yake yana kuka yana cewa yanzu talakawa sun kai lalacewar siya menene ba. Ina bibiyan shi saboda ina yawan kallon Sunna TV. Akan abu ba abin kirki ba zaka ji yana kuka, amma bai taɓa faɗakarwa akan abin da yake faruwa da talakawa
ba. Su kuma ba daidai ba ne mutane ana gobara su riƙe kwa maimakon su taimaka
Amma Yana ina lokacin da aka kona mutane?
Ke ciki mana.
Yana ina lokacin da aka kona mutane?
Duk wannan
Me yasa bai fito yayi kuka ba?
Wannan sace-sace da
Me yasa bai fito yayi kuka ya faɗakar ba? Sai lokacin da aka zo ana sata ne zai zauna yana kuka? Ai shugabanni ne suka jefa talaka cikin wannan hali.
Assalamu alaikum, Hajiya Asabe Mai Zani, kasuwar Nasarawa. Memba na wannan ƙungiya na mabuta.
To, me za ki ce kan wannan darasi? Don kusan kowa wannan al'amarin ya shafe shi, har matsalar tsaron nan. Ba babba ba yaro, kowa zai iya fadawa wannan tarkon. Shi yasa masana suke cewa kowa sai ya sa hannu wajen wato kawo maslaha al'amarin.
Assalamu alaikum, dole ce wani abu ko da ke a nan ƙasar namu kuma muna zaman ɗarɗar ne. Amma muna bi hanyar Kano zuwa wurin sayayya, amma ba cikin kwanciyar hankali ba. Ko kwanan nan sanda aka yi artabu da wata aminiyata, Allah ne kuɓutar da su. To, na farko matasa, musamman 'yan arewa, don Allah su yi karatun ta natsu, su yi tunani, su tuna fa arewa ƙasansu ne, ba su da inda za su. Najeriya, arewa gida ne, gida na gado. Kuma 'yan arewa su yi tunani, masu raunin zuciyar nan wanda suka gabaki ɗaya zuciyarsu ta mace ba imani. 'Yan ƙasan kudu kallon mu suke yi, suna sa baki a ƙasa suna dariya, suna mana nuni da wannan addini namu, addini ma ba sahihi ne ba a bakinsu. Saboda in dan musulmi wai ya kashe ɗan uwan shi musulmi, kuma duk a cikin kashe-kashen da ake yin nan ba mai sunan Kristan ko na Yarbawa ko na Inyamurai ko a cikin Kristan ɗin arewa sam, daga sunan musulmi sai ɗan musulmi, kuma musulmi ɗan arewa abin shi. Ai wannan abun kunya ne, abun takaici. A kasuwa makotana Inyamurai ne, yanayin da muke da su, muke ciki da su da yanzu ba haka ne ba, sabida sun rena mana addininmu, sun rena mana al'adunmu. Muna kirarin mu Hausawa, mu musulmai, amma kuma ga irin abin da musulmi ike yi, musulmi na kashe ɗan uwan shi musulmi, suna mana alƙara. Wannan abin takaici, abun kunya da manyanmu na arewa da manyan malamanmu. In short ma, ai akwai babban malami wanda ya ɗaure ma wannan 'yan ta'adda.
Masu sauraro, nan za mu dasa aya a shirin wannan makon. Makon gobe in Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.
Yanzu kuma ga Babangida Jibrin da sharhin jaridun Najeriya.
Zan fara sharhin jaridar ne na yau da jaridar The Guardian. Daya daga cikin manyan labaran jaridar The Guardian na cewa kotun kolin tarayyar Najeriya ta yi watsi da wani doka da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu da ke umartar samun yanci ga kotuna da majalisun jihohin Najeriya. A karar da gwamnonin Najeriya suka shigar gaban kotun, sun buƙaci kotu ta yi watsi da wannan doka na shugaban kasa. Kuma a hukuncin da ɗaya daga cikin manyan alkalan kotun, Justice Mohammed Dattijo, ya karanta, wanda alkalai shida daga cikin bakwai suka amince da shi, ya tabbatar cewa lallai shugaban kasa ya karya doka na kundin tsarin mulkin kasa na shekarar 1999, don haka babban dokar shugaban kasa mai lamba 10 baya bisa ka'ida. Sai kuma jaridar Premium Times ake buga ta yanar gizo, ɗaya daga cikin manyan labaranta na cewa ƙasar Birtaniya ta bayyana aniyarta na haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin tabbatar da tsaro a ƙasar. Minista mai kula da nahiyar Afirka Vicky Ford ita ce ta sanar da hakan a hira da ta yi da wani gidan talabijin na Najeriya mai suna Arise News. Ministar dai ta bayyana cewa a shirye gwamnatin Birtaniya take ta haɗa kai da gwamnatin Najeriya wajen tabbatar da tsaro a ƙasar, ganin yadda harkar tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa. Minista Vicky Ford ta bayyana cewa Birtaniya tana buƙatar Najeriya ta bayyana mata irin gudunmuwar da take buƙata daga gare ta domin tallafa mata. Sai kuma jaridar This Day, ɗaya daga cikin manyan labaranta na ƙarshen mako na cewa Akalla mutane 138 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu 101 kuma aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na Najeriya, a cewar wani rahoto da tsohon jakadan Amurka a Najeriya, Mr. John Campbell, ya fitar, ji jaridar ta ThisDay. Wannan dai ya nuna karuwar ayyuka na ta'addanci da ke gudana a Najeriya a 'yan makonnin nan. Sai dai a waje ɗaya kuma jami'an tsaro sun kashe akalla 'yan bindiga 124 da dai a mako guda da ya gabata. Wa ƙarshen makon nan ma dai sai da 'yan bindiga suka sace wani hakimi na garin Bobi a jihar Naija da ke ƙaramar hukumar Mariga, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yanzu haka 'yan bindiga suka kewaye. Sai kuma jaridar The Nation, ɗaya daga cikin manyan labaran tana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi watsi da shawarwarin da wasu gwamnonin jam'iyyar APC suka gabatar masa na zaɓen ɗaya daga cikin ɗan takararsu a matsayin shugaban jam'iyyar APC a zaɓen da za a gudanar a ranar 26 na zaɓen shugabannin jam'iyyar ta APC. Jaridar The Nation ta ruwaito majiyarta a fadar shugaban ƙasa na cewa gwamnonin na buƙatar shugaban ƙasa ya sa wa ɗan takararsu albarka ne, abin da kuma shugaban ƙasar ya ce ba zai yiwu ba. Yanzu haka dai akwai tsaffin gwamnoni da tsaffin ministoci da kuma 'yan majalisu da ke neman wannan mukami na shugabancin jam'iyyar ta APC mai mulki. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Yanzu kuma lokaci ya yi da za mu ji wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo.
Assalamu alaikum, gidan rediyon Muryar Amurka. Suna na Gambo Barau Potiskum daga tsohuwar kasuwa a cikin tsakiyar garin Potiskum. A yau na so na yi kira don Allah don Annabi mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Irin abubuwan da yake faruwa yanzu a ƙasar nan, abin akwai tashin hankali, akwai ban tsoro. Kowa ya san me yake yi, kowa ya koma ga Allah, mai ta istin gifari, mai ta addu'o'i, Allah ya ce mana. Amma wallahi tallahi rashin kyawawan halaye da al'umma suke yi, abin babu kyau. Ba zumunci tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, babu taimako, babu kyautatawa tsakanin makwabci da makwabci, da yaro da mai gidansa, ba zaman kyautatawa na amana. To wannan abin fa ba zai mana kyau ba. Kowa so yake sai yayi kuɗi ko ta kowane hali, to ba za mu ga daidai ba. Da fatan Allah ya tausaya mana, Allah ba mu halal ɗinmu, duk abin da za mu samu na haramun Allah kada ya ba mu shi. Allah ya ba mu na halal ɗinmu, Allah ba mu ikon kiyaye dokokin da Allah tsara mana. Na gode, gidan rediyo Muryar Amurka. Suna na Gambo Barau Potiskum daga tsohuwar kasuwa a garin Potiskum.
Assalamu alaikum, sashen Hausa Muryar Amurka. Sunana Muhammad Awal Dukawa daga Zaria. Don Allah ku ban dama bayyana wani ra'ayina ko shawara ga gwamnatin Najeriya akan 'yan bindiga da suke yaƙin Arewa. Da ina son gwamnati kalli wannan abubuwa da idan basira. Wannan kamar ana yaƙin Arewa ne fa. Masu nuna su yaƙi Arewa da ba su samu dama ba. To yanzu sun samu dama suna yaƙin Arewa. Tambayar da nake son gwamnati, shin gwamnati ba ta yadda sarakuna ba? Su kuma sarakuna ba su yadda da mafarauta da 'yan banga ba? Shin gwamnati ba za ta jihar da ake wannan fitinar a ɗebi bindigogin da su irin 'yan ta'addar suke zuwa da shi a ba 'yan banga da mafarauta, a sa sojoji da 'yan sanda su jagorancin wa'annan yara na musu je su yaƙi wannan mutane? Domin abin da wa'annan mafarauta da 'yan banga za su iya yi da ya jami'an tsaron nan da ake sawa su yi. To me zai hana gwamnati collaboration ɗin sojoji da 'yan sanda da su 'yan bangan, amma ba da wannan bindigar toka ba, a ba su manyan bindigogi, in an je an dawo operation a yi hand over gwamnati? Shin gwamnati ba ta yi wannan ba? Kuma su masarauta ko kuma su masu rawani, ai sun san dukkan wani yana kirki da za a ɗauki makami a bashi, sun san duka wani ɗan banga, kuma ba a ce an ba su makamin dindindin ba ne su zauna hannunsu. A ba su makamin da za a tafi yaƙi, su zo su ɗauki duk irin makamin da da suke so su zuba aljihu a tafi yaƙi, in an dawo a zo a ba gwamnati kayanta. Shi ne kaɗai hanyar da za a magance wannan tsaro. Amma wannan gwamnati take ɗiba kuɗi, take sa haraji, take karanta mutane, ake gane kuɗi a tsaro. To in gwamnati za ta dinga haka shekara 1000 ba za a gano wannan matsalar ba. Na farko dai a yi sassauci ga haraji da tsadar rayuwa ga talakawa, ya zama to an samu sauƙin rayuwa, komai a sauko da shi, ba wai dinga ƙara farashi ba.
Da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labaran duniya amman a taƙaice.
A jiya Lahadi, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya baiwa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky tabbacin goyon bayan Amurka Kan batun kare ɗiyaucin Ukraine da kuma ƙimar yankin ƙasar, a daidai lokacin da Amurka ke cewa barazanar mamayar Ukraine da Rasha take yi na daɗa zama abin da ke iya yiwuwa a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Wasu sojojin ƙasar Mali guda biyu sun rasa rayukansu da safiyar jiya Lahadi a wani hari da aka kai sansaninsu a arewacin ƙasar, wanda ake zargin masu tsatsauran ra'ayin addini da kaiwa, kamar yadda sojojin suka sanar a kafafen sada zumunta.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na hantsi. Amma idan Allah ya kai mu an jima da la'asar, za a ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya ni gabatar da shirin, da Salaman Abo da ya haɗa, sai kuma injiniyanmu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam.